To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin karatun wannan littafi mai suna Mijin 'Yar Aiki, kuma wannan yana zama kashi na 5 a cikin karatun namu. To idan kuna tare da mu, ga inda muka tsaya zan sake maimaitawa kafin daga baya kuma sai mu ci gaba. To da sunan Allah mai rahama mai kuma jin ƙai. Gabaki ɗayansu suka yi mutuwar tsaye ganin Baba Sani tsaye a ɗakin ya ɗora hannu a kansa yana ƙwala ihu da kururuwa tamkar yadda jahilan farko suke yi yayin da wata masifa ta afka wa ɗayansu. Sautin kukansa ke tafiya tare da bugun zuciyarta. Gabaki ɗayansu suka yi mutuwar tsaye ganin Baba Sani tsaye a ɗakin ya ɗora hannu kansa yana ƙwala ihu da kururuwa tamkar yadda jahilan farko suke yi yayin da wata masifa ta afkawa ɗayansu. To nan ne muka tsaya, yanzu ku za mu ci gaba. Sautin kukansa yake tafiya tare da bugun zuciyarta, ta rantsa idanunta tana addu'ar kar Allah ya sa mafarkinta ya zama gaskiya. Idan kwa da gaske ne, to ya za su yi da rayuwarsu a duniya bayan ba mahaifinsu? Sai kawai ta fara ja da baya tana girgiza kanta tare da nuna mahaifinta. Tana faɗin daidai lokacin da mama ta saka kuka domin ta tabbata ya riga mu gidan gaskiya. A'a, bai rasu ba, wallahi mafarki ne, don Allah kar ku ce min mafarki na ya zama gaskiya. Mahaifina yana raye, bai mutu ba. Sai ta ruga za ta fita waje. Tashin hankalinta, ta yaya mahaifinta zai mutu ya batta da azzalimi? Mutuwarsa na nufin ya yi nasara a kanta, kuma zai cika mummunan nufinsa kenan? Duk yadda Juwairiya ta so ta kwantar da hankalinta akan mutuwar mahaifinta, abin sai ya ci tira. Da ta tuna mugun nufin Baba Sani, sai ta ƙara rikicewa irin yadda ta nuna na rashin tawakkali. Ya so ya fara tunzura mama tun tana ba ta haƙuri, ta taushe tashin hankalinta domin Juwairiya ta natsu, to amma ta kasa. Sai ihu take tana furta sunan baba. Ganin irin abin da take yi sai mamaranta ya ɓaci matuƙa, ta saki hannun Juwairiya da ke son a ƙyale ta ta fita da gudu kamar dai wata kamun aljanu ta ce, "Ku ƙyale ta ta abin da ta ga dama, ban san baki da tawakkali ba sai yanzu Juwairiya. Na ɗauka saboda ƙarfin imaninki, ni za ki dinga bawa haƙuri, tare da jawo min aya akan na ɗauki haƙuri domin dai ai duk mai rai mamaci ne." Juwairiya ta duka tare da ƙara sakin wani kuka daidai lokacin da Baba Sani ya ƙaraso gunta yana mata wani kallo mai kama da tausayi ko akasin haka. Tare da sassauta murya ya ce, "Ku ƙyale ta, rashin mahaifi abu ne mai ciwo, na tausaya miki matuƙa domin hakan da kika yi sai kika tuna min lokacin da mahaifinmu ya mutu, ina kuka mahaifinki yaya Ahmad shi ya dinga lallashi na." Sai ya saka kuka yana faɗin, "Allah sarki, Allah ya ji kanka yaya." Ya nufo Juwairiya da ke kuka tamkar ranta zai fita da nufin zai riƙe ta ya lallashe ta. Da sauri sai ta matsa tana wani irin kuka kamar za ta shiɗe, ja da baya take yi kamar ta ga dodo. Ganin haka sai ya ƙyale ta, a ransa kuwa murmushin mugunta yake mata. Bayan an gama cuku-cuku sai aka ba su gawar baba da har ma ta fara sandarewa. Hankalin Juwairiya bai ƙara tashi ba sai da suka dawo gida ta ga inda yake kwanciya, wani ƙarin abin tausayi. Tunda Ibrahim ya ji mutuwar mahaifinsa sai ya ɗauke numfashi ko motsi baya yi. Lamarin sai ya jagule ma mama, ta rasa inda za ta sa kanta ta ji sanyi. Ga wani irin kuka da Juwairiya take yi ta ƙi ta shiru. To bayan an yi wa Baba sallah sai aka kai shi gidan gaskiya, gidan da kowanne bawa yake da gadansa, domin ba a wahala gurin mallakarsa. Cikin dare, Juwairiya tana kwance ta kasa bacci, haranta ji take yi tamkar mahaifinta kashe shi aka yi, musamman yadda ta ga Baba Sani bai nuna tashin hankali game da mutuwarsa ba. Tana lura da shi, har shinkafa ya siyo a dafa wa 'yan zaman makoki, wanda ko mutuwa za su yi ba zai taimaka musu da shi ba. Kwana 20 da rasuwar baba, amma har yau sun kasa manta shi, a kullum ta ranar duniya sai sun yi kukan rashinsa. Musamman ma dai Juwairiya da yake tsokanarta duk sanda zai fita yana cewa nuna mishi rana aurenta, to ashe dai ba shi da rabon gani. A lokacin da baba ya yi 40, Juwairiya sai ta saka ranta za ta yi fito na fito da Baba Sani. Duk abin da ya shirya a shirye take ita ma. Tun lokacin da baba ya rasu bai ƙara shiga sabgarta ba, duk da cewa ba ganinta yake ba, Don ba ta fita ko'ina, ganin ba su da cin yau bare na gobe. Sannan mama ita ma kwana 2 ba lafiya take da shi ba, sai ya sa za ta gaya Mariya ta nema mata aiki, domin ta dinga yi, don da yunwa ta kashe su, to gara dukan Baba Sanin ya kashe ta. Ta san ya hana su abinci ne don kawai ya cutar da rayuwarsu ko kuma ya samu biyan buƙatarsa, amma ba wai don ba shi da kuɗi ba, tunda da ya yi aikin gwamnati yake yi. Ranar da Baba ya 40 sun sha kuka bayan sun yi mishi saukar Alkur'ani suka haƙura da kukan suna mishi addu'a Allah ya ji ƙanshi. Cikin sa'a, bayan kwana 2 da gaya Mariya ta nema mata aikatau, sai ta zo da murnar an samu, saboda tana samun aikatau da dama, kusan ita dillaliyar masu aiki ce. Tafiyar da Baba Sani ya yi sai hakan ya ba Juwairiya dama ta fara aikinta cikin kwanciyar hankali ba tare da kowa ya sani ba. Duk da ita ma mama ta so ta bari ya dawo su tambaye shi a matsayinsa na mahaifi, ta amma sai ta ƙi ta kafe. Daga ƙarshe wasu irin maganganu ta jefa ma mama wanda ya sa ta ji babu daɗi a yadda take gaya mishi magana, duk da dai ta san dama ba sa shiri. Ta ma ko ba komai yanzu shi yake da matsayin mahaifinta, kuma ko aure za ta yi shi yake da alhakin komai. Faɗa sosai ta mata don a ganinta maganganunta har da rashin kunya, wanda hakan kuma bai dace ba, musamman ma shi da yake da matsayi mai girma a ranta. Juwairiya ta ji maganganunta, ta ma yadda ta faɗe su haka ta watsar da su a gurin, a ranta tana faɗin, ta ya za a yi na mutunta mutumin da yake burin ɓata min rayuwa, ko da mahaifina ne ya bijiro da wannan, iyakar abin da zan masa kenan, domin babu biyayya ga abin halitta wajen saɓan mahalicci. Ke ma da za ki ji abin da yake so a gare ni, sai kin yi mishi fiye da nawa. Matar da Juwairiya za ta yi wa aiki likita ce a Shika, tana da yara uku, akwai wata mace tsohuwa wacce take mata girki, ita kuma Juwairiya aikinta kula da yaranta mata biyu da namiji ɗaya, inda za ta dinga yi musu aiki tana biya, har Islamiyya ta saka su tare da yaranta. Ranar da kuma take da aikin kwana, za ta kwana da yaranta, da safe ta shirya su su tafi makaranta, wanda ta ba ta zaɓi in ta gama shirya su za ta tafi gida. Duk da ita matar makaranta ta ba Juwairiya zaɓi ta koma domin ta zana jarrabawar fita sakandare. Juwairiya ta ji matuƙar daɗi na samun aikin duk da tana jin tsoron abin da Baba Sani zai mata in ya fahimci tana wannan aiki. Sai ta ƙi amince mata kan shawarar da ta bata na ta koma makaranta duk da tana da buƙatar haka. Ta ma ta san Baba Sani ba zai taɓa barinta ba. To sai dai cewa da matar ta za ta dinga kwana da yaranta in tana aiki, ya so ya ɗan tsorata ta. Amma da ta gaya mata akwai baba tsohuwa, sai hankalinta ya kwanta don ta yi tunanin tare za su dinga kwana. Juwairiya ƙara son aikin ta yi jin an ambaci kuɗi mai tsoka, sannan da suka tashi za su tafi, sai ta ba ta kayan abinci da kuɗi ₦1000 ta sallami Mariya da tsoka saboda ta yaba da hankalinta, musamman ma da ta ganta ba ta da ƙazanta. Mama da ta ja aikin har da kwana sai ta fara yi wa Juwairiya faɗa, ta ce sam ba za ta yi aikin ba. Tana ta faɗa inda take shiga ba ta nan take fita ba kamar ta ari baki. Ganin hakan sai ta saka kuka ta miƙe domin ta yi sallar magariba. Ba gara na zauna a gidan Antina Jaba tun da na ji Mariya ta ce mijinta ustazi ne mai gemu akan ƙanin mahaifina da ke sanya ɓata min rayuwa. Juwairiya ta yi tunanin za ta shawo kan mama, ta ma sai ta ga ta kafe a dokin naƙi, inda ta ƙara mata da cewar sam a tafau ba za ta yi aikin nan ba. A ranar da suka shirya da Antina Ja za ta fara aikin, mama ta kafe, ko da Mariya ta zo suka lallashi mama, shi ma bai wani tasiri ba. Ganin haka sai ta haƙura akan ta nema mata wani kawai wanda ba za a dinga kwana ba. Da maraice tana zaune a kan kujera tana wanke-wanke sai suka ji sallaman Mariya da wata a bayanta. Da sauri ta ɗaga kanta, duk da cewa ba ta yi ma Antina Ja kallon kirki a ranar ba, to amma ta shaida ta. A kunyace sai ta ansa mata sallama tare da mata jagora zuwa ɗaki, ta ɗebi mata ruwa a kofi, ta ajiye mata, sannan sai ta fice daga ɗakin tana jan numfashi. Ta riƙe turaren Antina Ja da ya baɗe ɗakinsu, wanda Juwairiya ta so ya dawwama ɗakin saboda daddaɗan ƙamshinsa. Baki sanni ba ko mama? Antina Ja ta ce bayan ta ɗauki ruwan da Juwairiya ta kawo mata cikin sakin fuska, kuma ta sha ruwan sosai ba tare da nuna ƙyanƙyami ko ta fi ƙarfin shan ruwan randa ba, wanda hakan sai matuƙar burge mama. Wani ƙarin burgewa Sai ta baje a kan tabarma har tana cire hijabinta da ɗankwalinta. Hakan sai ya ƙara burge mama, sai ta ƙara jin ta saki jiki da ita, ta ce, "Ban ma san ki ba yarinya, ta amma da na ganki da Mariya 'yar maƙocinmu, na gane cewa ke ce wacce aka yi maganar aiki da Juwairiya." "Ni ce mama, tabbas ni ce, ina ta jiranta bata zo ba, sai ta zo ta ce min kin hana ta," ta ce tare da katsa mama ba tare da ta kai aya ba. "Haka ne gaskiya, aikin nan ki nemi wata kawai," mama ta ce yayin da take ɗan canja fuska kaɗan. Ganin haka sai jikin Antina ja yayi sanyi, to amma saboda yaba hankalinta da ta yi da kuma na Juwairiya, sai ta kasa haƙuri ta ce, "Don Allah mama karki hana ta, wallahi ba ni da matsala daga ni har mijina, kuma idan kina tunanin kwanan da za ta yi ne, mijina ba zama yake ba, wani lokacin ni kaina sai na yi bacci yake dawowa." Ta matsa kusa da maman tare da riƙe hannunta ta yi raurau ta ce, "Don Allah mama karki ce a ban ɗauki Juwairiya a matsayin mai aiki ba, ƙanwa ce a gare ni, kuma duk ranar da kika ga wani abu ya faru mara daɗi a tsakaninmu, ki hana ta zuwa." Ta yi shiru ko mama za ta ce wani abu, to amma sai ta ga ta kau da kanta tana tunanin ba za ta iya cewa ta yanke ta bar ta ko a'a ba. "Kin ji mama, ki amince don Allah, na yi masu aiki da dama, to amma ba sa iya riƙe min amana. Bayan haka, sace-sace suke min." Duk maganganun da take yi bata ce mata komai ba, a ranta tana ta tunanin kar sai ta amince mata, a zo a samu matsala da Baba Sani, duk da shi ma yana da laifi, inda a ce yana taimaka musu, ai da ba za ta yi aikin ba. "Kina ji mama, da ban so in gaya miki wani sirri na ba, amma nuna amincewarki to ya zama dole in sanar miki, domin ki taimake ni ki ceci aurena. Mai aiki na mijina ya kama ta da yarana tana ba su ƙirjinta suna tsotsa, ita kuma tana saka musu hannu a gabansu. Hankalinsa ya tashi ƙwarai, baya son ya miƙa ta ga hukuma, sai ya kawo su asibitin da nake aiki. Hankalina ya tashi ƙwarai, na yi kuka, mun yi rikici da shi. Daga baya ya ce dole na bar aiki ko mu rabu. Ina son aiki na mama, saboda da shi nake taimakawa iyayena, sannan kuma ina son aurena. Na yi na yi a daina saka na aikin kwana, to amma ba zai yiwu ba. Mijina sai ya bani zaɓin na bar aiki in kula mashi da yaransa ko kuwa dai ya rabu da ni, domin ya ƙi barin na ƙara ɗaukar mai aiki. Mun yi rikici da shi sosai, daga baya ya haƙura na samu mai aiki, amma daga wannan idan ya kama ta da wata matsala zai rabu da ni. Ta ce cikin hawaye, kana sai ta ja numfashi sai ta ɗora da cewa, Mariya ita ta ja ra'ayina akan Juwairiya, saboda ta gaya min tana da hankali. Da ƙyar na amince in ganta, da na ganta sai na yadda da maganar Mariya. Ki taimake ni mama, idan har kika amince zan zama tamkar ‘yarki, zan taimaka wa rayuwarku. Jikin mama sai sanyi sosai har bata san sanda ta amince ba, jin aure na shirin mutuwa, duk da wata rana ita ma aure za ta yi. Na amince, Allah ya kyauta, amma ‘yar nan ya kamata ku dinga kiyayewa, ni ma matsalar ba daga gare ni ba ne, akwai ƙanin mahaifinta ba lalle ba ne ya amince, amma dai ta fara magani. Sosai ta ji daɗi ta buɗe jakarta ta ciro 25,000 ta ce ga kuɗinta na wata biyu 20,000, sai ki fara ko da sana'a ne, sannan 5,000 na baki kyauta, kuma gobe idan Allah ya sa ta zo za ta taho da saƙo. Mama ta ji daɗin kuɗin da ta bata, sai ta sa murna ta sa mata albarka har ta yi mata sallama. Ta kama hannun Juwairiya ta ce, "Sis, sai kin zo gobe ko? Da Allah ki zo da wuri, ƙannenki suna ta maganar ki," ta ce tare da shafa kanta. Gaskiya tana da kirki sosai, mama ta ce tana juya kuɗin da ta bata, sai kuma ta aje kuɗin ta kalle ta ta ce, "Kin san me? Ba zan taɓa kuɗin nan ba. Sai mun ji me babanku Sani zai ce." Da sauri kawai sai ta miƙe tana faɗin, "Ki bani na je na yi miki sare-sare ki fara sana'a. Ni fa ko me zai yi sai na yi aikin nan, tunda shi ba taimakon mu yake yi ba, don haka ba shi da hurumin da zai hana mu." Ta yi maza ta fice daga ɗakin kafin mama ta ce komai. Sam ba ta tsoron abin da zai ce, idan dai ba kashe ta zai yi ba, to sai ta yi aikin.